So ya mutu ba. Poison nan ba ni na saka ba, but confirm akwai poison a ciki. Kina nufin ni na saka ma kaina poison? Eh, ke kika saka, amma ba dan kanki ba, Haidar kika sa ma. Kowa kallon Umma yake, Haidar kuma Hafsat yake kallo. Salati Umma ta sa ta sake cewa, ni wace shaida kike da ita? Sannan idan Haidar na saka, garin yaya ya zo nan? Allah shine shaida da batun ya aka ya zo nan, kuma ni na kashi da kaina. Baki da shaida kike tuhuma ta? Juya Hafsat ce tana kallon Haidar tace, Haidar, trust me, wallahi kai ta ajiye ma, saboda ni ba sha nake ba. Hafsat, na san ba za ki ƙarya ba, amma ta ya zan yadda ba tare da na ga hujja ba? Shiru ta tana kallon sa tace, Haidar, CC camera. Murmushi Umma ta saboda tun kan Hajiya Balaraba ta zo ta yi disconnecting duk wani kyamara da ke gidan. Eh Hafsat, kin yi gaskiya. Daddy da sauran 'yan gidan kam kallo suka yi, musamman kila sai harara Hafsat take. Room na Haidar duk suka bi sa, yana shiga suka tsaya falo, shi kuma ya je bedroom ya ɗauko system nasu. Umma kokom a jikinta don ta san ba abin da za su gani. Yana connecting suka ga ba komai na Umma ta ce, to munafuka, yanzu kuma kina da wata hujjar ko? Wato dan ɗazu na ce kin yi sata, bari ni ma ki min sharri ko? Shiru Hafsat dai. Daddy ya ce, how dare you, ke kin isa ki ma matata sharri? Daddy ba ta yau sai ta bar gidan nan. Haidar ka kallon ta ya ga kamar she is confused, sai ya cire da pressing system na aiko, sai ga bidiyo daga sanda Hajiya Balaraba ta zo gidan har inda ta ba da da kuma yadda ta shigo apartment na Haidar ɗin ta zuba har yadda Hafsat ta kai falon can. Alhamdulillah, Hafsat ta furta da ƙarfi. Shin yanzu ma zaki ce sharri ne miki? Mijina kika yi niyyar kashewa, kuma ni dan gaba ne yasa na tona miki asiri, ba don komai ba. Haidar was shocked, haka ma Daddy, ba su taɓa tunanin mugunta Umma ya kai haka ba. Mari Daddy ya ɗebe ta da shi wanda sai da ta ga yana faɗin, ɗana kike niyyar kashewa, ki je na sake ki saki ɗaya. Hannu ta ɗaura a kai tana faɗin, don Allah Alhaji, kada kai min haka. Fita daga ɗakin nan, kowa ya fara fita. Aisha ko tana Allah wadan halin Umma. Khadija ko harara ta fanka a Hafsat. Hakila da Khalil ma fita suka yi, Umma ko tana ihu ta fita fice. Hafsat ko murmushi ta tana sai ta ce, yanzu aka fara. Suna fita har da rabi bayan su ya rufe ƙofa, yana da ya na Hafsa inda shi shiru suka yi na wani lokaci, sannan ya break hug ɗin ya zauna kan kujera tare da janyo ta ya ajiye ta a cinyarsa, sannan ya ce, Thank for saving me. Murmushi ta tana faɗin, ba sai ka gode min ba, wallahi ban taɓa tunanin za ta yi maka ba. Saboda bayan tafiya ka sai na je apartment na Baba Ladi, on my way back sai na ganta apartment nan. So yadda na ga tana ta dube dube suna san she is up to something, shi yasa sai na daɗe nan na ga ta zuba abu cikin milk, kuma na tabbatar guba ce, dan ita ma sai da na ga ta sa hand glove. Shafa fuskar ta ya sannan ya ce, thanks one again. Bangaren ku Umma tana fita sai kuka take, ko kunyan idon yara bata ji ba. Ɗaki ta wuce nan ta kira Hajiya Balaraba tana picking ta ce, Hajiya, wallahi asiri na ya tono. Garin yaya wannan munafukar yarinya ce, ban san garin yaya ba, ta ce wai na sa poison ba, kuma CC kyamara ne disconnecting nashi, sai kuma Haidar ya gano, yanzu haka Alhaji ya sake ni. Ƙawata ta saki fa kika ce, duk lalata rayuwarki da kika yi don kawai ki ci gado, sannan yanzu ya ce zai sake ki. To wallahi kada ki tafi, ki tara masa manya, sannan kuma ki tuban muzuru, daga nan bayan komai ya lafa sai ki ci uban Hafsat. Haka kwa za a yi ƙawata. Tana katse kiran ta fara kiran waliyan Daddy ta faɗa musu, bayan kuma ta kira brothers nashi ta faɗa musu, suka ce gobe insha Allah suna Haidar. Haidar kam sauke ta yi a cinye sai na jin hannun da suka nufi bedroom, tana ganin sun ɗauki hanyar bedroom nashi ta ja ƙafa ta tsaya. Ya dai ko ya kwanta a ɗakinsa? Akan me haka kawai? Ɗaga ta sama yayi yana faɗin, ni ba abin da zan miki. To ai kayana na can. Bai ce mata komai ba sai da suka isa ɗakin ya ajiye ta akan gado, sannan ya ce, ki duba cikin kayana sai ki sa. Dole ta wuce ta yi wanka sannan ta fito, ita ma sleeping robe ta sa, sannan ta yi ta ringa mata dariya har ranta ya ɓaci. Ganin da gaske ranta ya ɓaci sai ya ja ta jikinsa suka kwanta. Washe gari sai ga waliyan Daddy a main falo suka sauka, sannan aka kira Daddy da Umma. Tana shiga kanta a ƙasa sannan ta ce, don Allah ya ku ba saƙuri. Kai Munir, yanzu meye na sake ta da tsufan kunnen? Yaya Haidar fa ta yi ƙoƙarin kashewa. Wallahi yaya, sharrin shaiɗan ne, kuma na yi alƙawarin ba zan ƙara ba. Haba Zulai, ai kin san kisan kai ba wasa ba ne, don kawai ba ke kika haife sa ba sai ki kashe sa. Kuka ta ringa yi, can yaya ya sake cewa, me kike tunani har da zaki ƙoƙarin kashe sa? Kuka take kamar za ta haɗe ranta ta ce, wallahi na yi da na sanin abin da na aikata, kuma ko yanzu aka kira su zan ba su haƙuri, amma ni kada Alhaji na ya ce na bar masa gida. Shiru suka yi, daga yadda take kuka sun san ta da nawa, don haka aka kira Haidar nan ku ta ba su haƙuri, sai bai ce komai ba ya miƙe, sai yaya ya ce, Munir, tunda shi wanda aka niyyar kashewa bai damu ba, ai sai kai haƙuri, don kuma san halin Zulai ba kyau, amma kuma Ta zama mana ƙashin wuya bayan da muka iya yi da ita. Ka haƙura ka mai da auren ku tunda kun haifi yaya. Yara shi dai Daddy ya san bai isa ya jayayya da yaya ba, don haka ya ce ba komai, Allah ya shige mana gaba. Amma cikin zuciyarsa bai yafe wa Umma ba. Godiya sosai ta ringa musu nan suka tashi. Daddy ya musu rakiya, ita kuma murmushi ta ce, "Wallahi ban ga uban da zai raba ni da ke ba, Hafsat." Bayan kwanciyarsa sai ta juyo tana fuskantar sa ta ce, "Haidar, anya Umma ce ta haife ka?" Da wuri ya juyo yana kallon ta ya ce, "Me yasa kike tambaya?" Gani ne ba uwar da za ta yi ƙoƙarin kashe ɗanta. Shiru yana kallon CD saboda shi bai silin bai shirya faɗa mata dalilinsa na ɓoye mata amin shi ba. "Tunanin me kike?" Babu, ya ce yana shafa jikinta. A hankali ya canza salonsa. Tana ganin haka ta yunƙura za ta miƙe, amma ya hana ta, dole ta ba su abin da yake so. Washe gari kuma tun bayan sallah asuba ya wanka, sannan ya ce da ita zai ɗan fita. A hanyar fitarsa ne su Daddy suka kira, sannan ya ji ransa ya ɓaci sai ya nufi apartment. Yana shiga ya kwanta kan kujera. "Lafiya ka dawo? Ina cewa za ka fita. Kaina ne yake ɗan ciwo, yi min message dan Allah." Message take masa amma tana nazarin dan ta tabbata akwai wani abu a ƙasa. Hankali ta ce, "Daddy ya maka magana ne?" "Eh, yayansa ne ya zo da batun mai da aurensa da Umma kuma an mayar." Sosai zuciyar Hafsa ya buga, amma sai ta basar, shi ku har bacci ya fara. Tsaki ya ja sannan ya wuce, "Ina zuwa." Miƙewa ya nufi apartment na Ammi. Umma ko tana safa da marwa a ɗaki yadda za ta ɓullo wa Hafsa, sai ga Aƙila ta shigo hannunta ɗauke da tea ta ajiye, sannan ta ce, "Umma, ki sha wannan za ki ji sauƙi." Murmushi ɗauke da fuska ta ce, "Ke Aƙila, na san ba wannan ba ne ya kai ki, faɗa min damuwarki ina ji." "Ba komai, Umma." "Aƙila, na san cewa ba ki son Hafsa, wannan yasa dalilin yasa kika yi mata sharri jiya da safe." Shiru ta, sai Umma ta ce, "Kada ki ji komai, faɗa min." "Eh Umma, ba na son ta ko kaɗan." "Good, ni ma ba na son ta nake ba, kin ga sai me ake tare wajen ganin bayan ta." Murmushi Aƙila ce sannan ta ce, "Wannan haka yake." Yana gab da shiga sai ya ji wani abu ya faɗi, da wuri ya ƙarasa ɗakin, sai ganin Amiye tana ƙoƙarin miƙewa, haka ba ƙaramin mamaki ya basa ba. Da ƙyar take numfashi sannan harshenta ya gagara, da sauri ya ƙarasa ya tallafe ta tana faɗin, "Haidar," sai maganar ya kasa fita. "Amma ina jin ki, me?" Har wuyarta take ɗagawa don yadda take son magana, da ƙyar ta ce, "Ba Malam Musa ba ne." Shiru yayi, sai can ya ce, "Ba Malam Musa ba ne yayi me? Ba shi ba ne, umman ka ne." Jin ta ce haka da wuri ya kwantar da ita sannan ya fita yana ƙwala kira, "Daddy, ka zo, Amina na magana." Gaba ɗaya ta da hankalin ƴan gidan. Umma da ke tare da Aƙila jin abin da yarinyar ke faɗa, da wuri ta zari allura ta fita da gudu sai ɗakin Ammi. Tana shiga ko ta cika mata allura nan Ammi ta koma unconsciousness nata. Da gudu Daddy ya fito, a tare suka shiga ɗakin, sai gilma inuwar mutum suka yi ta window, amma saboda hankalinsu akan Ammi yake sai ba wanda ya damu da inuwar da suke gani. Miƙar da ita da yana faɗin, "Amma ki faɗa, ina jinki." To his surprise sai ga ta koma yadda take. "Anya idan magana da ka faɗa gaskiya ne?" "Wallahi Daddy, ta kira sunana har ta ce." Sai kuma ya shiru. Ta ce me? "Babu," ya ce yana jin kamar hawaye zai fita a idonsa. Nan kuwa Aƙila ta ƙare ma Ami kallo, sai kuma ta yi tunanin yadda Umma ta zare allura, hakan ya sa ta fara tuhumar Umma. Sannan ta sa ranta ko menene sai ta gano. Fita ta sa Aisha duk suka fice, sai Daddy ya haka ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Take it easy." Sannan ya fice. Haidar ka sa hannunsa ya cikin na Ami, hoping za ta tashi ta yi masa magana, amma a banza, sai masu fari da yanzu suka dawo daga school. Kallon sa ya sannan ya ce, "Ku sa ido akan ta ta yi bacci, amma kada ku bar ta ita ɗaya." "Insha Allah." Jikinsa a mace ya miƙe direct apartment nasa ya nufa. Yana shiga tare da Hafsat ta gama shara ta sassake labule, at the same time tana fesa room freshener. Ko inda take bai kalla ba ya wuce bedroom, ko gabansa baya kallo. Da ido ta bisa don ta tabbata akwai abin da ke damunsa. Sanda ta gama sannan ta nufi bedroom nasa, hannunta riƙe da cup na ruwa. Ba tare da ta ce da shi komai ba ta miƙa masa, nan ya karɓa ya sha, sannan ta zauna kusa da shi ta ce, "Baka da lafiya ne?" Girgiza mata kai saboda ya rasa wace irin tsana ce Umma ta masa har za ta iya ƙoƙarin kashe shi shi da mahaifiyarsa. "Haidar, you can share your problem with me." Shiru ya har ta ci zai magana sai ya riƙe hannunta suka fita. Apartment ɗin ba su saya ko ina ba sai apartment na Ami. Hafsat was surprised dan ba za ta manta ba wannan ɗakin ne aka hana ta shiga farkon zuwan ta gidan nan. Kallon falon take nan ta ga enlargement na Ami, wacce ko ba faɗa mata ba ta san ita ce mahaifiyar Haidar, da haka ya za ta har cikin bedroom sannan ya ce, "Lokacin da muke wancan gidan kin tambaye ni dalilin ƙiyayyar gidajen mu, ni kuma wannan shine dalili na na tsanan 'yan gidanku." Ya faɗa yana nuna mata Ami. Cire hannunta ta cikin nasa tana kallon Ami, haka kawai matar ta shiga ranta. "Hafsat, wannan ita ce mahaifiyata Amina. She is paralyzed for not than 3 years. Ba ta ko ɗaga hannunta bare ta magana."
Sosai Hafsat ta ji tausayin Haidar, sannan ta mai da kallonta da Ami. A hankali ta riƙe hannun Ami, nan take Ami ta buɗe ido. Ta murmushi Hafsat take mata, wanda Haidar kan san ya san Ami ta ji daɗin hakan. Zama ya gefen Ami sannan ya ce, "Ami, wannan ita ce matata kuma surukarki." Kallon Hafsat ɗin take nan Haidar ya ce, "Hafsat, ki mata magana, tana ji, matsala kawai ba za ta iya mayarwa ba ne." Fuskar Hafsat ɗauke da murmushi ta ce, "Ami, Allah ya baki lafiya." Ciki ciki Haidar ya amsa da amin. A hankali kuma Ami ta lumshe ido sai bacci. Ganin ta ya bacci sai Hafsat ta ce, "Ka ce wannan ita ce silar da ya sa ka tsani 'yan gidanmu?" "Eh, ban fahimci zancen ba." Miƙewa ya zura hannunsa a aljihu ya bata baya sannan ya ce, "Hafsat, ban san farkon ƙiyayya nan ba kamar yadda baki sani ba, amma abin da na sani shine lokacin da nake da shekara 5 a duniya. Wata rana da ni da sisters na mun tafi makaranta, lokacin kuma ba a haifi Safari ba dan Khalil shekararsa 1. Daddy waje ya tafi wajen aiki, Ami da Umma kaɗai aka bari a gida sai Khalil, dan lokacin Daddy bayi da kuɗi sosai. Bayan tafiyarsa sai 'yan fashi suka shigo gidan da sunan an turo su kashe Daddy, amma sai suka tarar baya nan, don haka sai suka ci zarafin Umma da Ami. Ami to the extent dai suka yi raping Amina." Hafsat na jin haka ta rintsa idonta da ƙarfi sannan ya ci gaba. "Bayan sun gama abin da za su yi nan suka buga ta da ƙarfi har ta suma. Fitar su ke da wuya neighbor suka fara shigowa suna jaje, nan aka kira Daddy aka sanar da shi, kuma ba ƙaramin tashin hankali ya ba. Tana zuwa aka tafi hospital da ita, bayan ta warke sai Daddy ya ɗauke mata fuska, ko gaisuwar ta baya amsa, nan ta shiga damuwa sosai. Abin da zai baki mamaki kuma abban ki ne turo su. Lokacin ni yaro ne, ban san me ke tafiya ba, sanda na girma sister Maryam da Zainab." Miƙewa ce tana cewa, "No Haidar, abba na ba zai aikata hakan ba." "Ba wanda zai san abbanki ne yasa ya turo su ba, wannan dalilin da yasa maƙwabta suke gudun ku." "Wallahi Haidar, abba na ba zai aikata haka ba." "Hafsat, ko ke ce a matsayina dole ki ce shi ya aikata hakan, amma abin da ya ban mamaki ɗazu Ami ta yi magana." "Magana fa kace?" "Eh, for the first 3 years ba ta iya magana sai yau ko tabbas akwai wani abu ƙasa." Ya kuma abin da ta ce shine ba abbanki ba ne, Umma ce. Jin haka sai na je kiran Daddy, amma kan na ta koma wannan condition ɗin. Tabbas akwai wani, maybe allura ake mata, wannan dalilin yasa jikinta ya zama weak, shi yasa ba za ta taɓa tashi ba don allurar ya kashe duk wani ƙarfin jikinta. "Eh Hafsat, magana ki gaskiya ce, saboda lokacin da na shigo na ga girmama mutum. Kenan kaga kenan mai cutar da ita na gidan nan, kuma tunda ta ce Umma ce dole mu sa ido." "Eh, amma ta yaya Haidar? Kamata ya mu nemi wani kusa da ita, shi zai ji mana sirrinta." "Hafsat, kin san ke kam ta tsane ki, ƙawarki kuma ban yarda da ita ba. To ya za mu yi? Let's just watch her step." Ya haka, eh, hakan ma yayi. Washe gari kuma kowa na zaune a dining table, Aƙida ce farkon zuwa, ta ci ado sosai don ta impressing Haidar. Duk wanda ya shigo kuma sai ta kalle sa don a tunanin ta Haidar ne. Haidar na shigowa falon ya ga Aƙida zaune a dining, wani baƙin ciki ne ya kama su, akan me shi ba za a ci abinci da matarsa ba, amma wannan ko sati ba ta yi ba har ta samu fuskar zama a dining. Kicin ya wuce direct inda ya ɗauki cup guda biyu sannan ya haɗa tea ya ɗora a ƙaramar tire, nan ya fito kuma sai ya zaƙi ta gansa da wuri ta miƙe tana nufin, "Ya Haidar, ina kwana?" Cikin kame da kuma rashin sakin fuska ya ce, "Lafiya." Sannan ya fara tafiya. Da wuri ta sha gabansa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri kan abin da ya faru shekaran jiya." Banza ya mata sannan ya bi ta gefen ta ya wuce, sai yanzu ta lura da cups na hannunsa. Lallai Haidar, duk sacrifice da ne na auri Khalil dan na mallake ka, amma ce ko kallo ban ishe ka ba. Sannan Hafsat kuma tana can tana bacci, shi zai kai mata tea. Zan san yadda zan yi da ita tunda Umma na side ɗina. Haidar ko yana shiga apartment nasu ya buɗe ƙofar sannan ya mai ya rufe, nan ya ji ɗakin sai ƙamshi yake. Hafsat ɗin ta yi wanka ta sanya riga da siket, sai dai ya ɗan matse ta. Tana kallon sa da tea ta karɓa ta ajiye a dining tana faɗin, "Yau kuma nan za ka yi breakfast?" "Eh, kuma tare da ke, kin ga two cups na kawo. Ni kam a ƙoshe nake, me kika ci? Babu to wallahi ko ɗura sai na miki." Murmushi ta ce, "Zan shafa." Da ya fi miki kam, ya ce. Ganin ya ɗan sake ba kamar jiya ba dan sai tunanin Ammi yake nan ta ce, "A ɗan min ara min waya na kira mama na." "Maman mu zaki ce." Sa hannu ya cire wayar sannan ya miƙa mata, sa number ya Abdul, amma sai ta ga number ya fito da suna. Kallon sa ta ce, "Kana da number sa ne?" "Ba dole ba tunda ina auren ƙanwarsa." Sosai zuciyarta da buga da ya ce yana son ta duk tunda ina son ƙanwarsa. Sorry na mistake, masu sauraro, na mistake. Ba dole ba tunda ina son ƙanwarsa. Sosai zuciyarta ya buga da ya ce yana son ta, duk da ta san cewa daga yanayinsa yana son ta, amma bata tunanin zai faɗa. Kallon fa da wata barki da sai ji ta yi Abdul na magana cikin waya. "Alaiki salam." Haidar kwanciya yayi a jikinta. "Hafsat ke ce?" "Eh Abdul, ya gida, ya kowa da kowa?" "Kowa lafiya Hafsat, ke fa?" "Lafiya ƙalau, ya Saudat?"
Tana lafiya, Fatima ta je Katsina da Sis Fati shine ko ta sanar da mini. Mai da wuƙar favorite aunty naki sai ta je ta je. By the way, ya kike? Waye kenan? Ta tambaye shi tana murmushi don ta fahimci Haidar yake nufi. Hafsat, kin ci gidanku, waye banda Haidar? Yana lafiya, ta ce tana kallon Haidar da ita ma shi ta yake kallo. Hira suka taɓa kaɗan sannan suka yi sallama. Wannan yayan naki akwai sa ido. Yayana ne ka je ka faɗa haka. Yayana kake faɗa haka? Ƙarya aka yi masa, ran da aka ɗaura min aure har da kunne ya ja min wai kada na kuskura na je kusa da ƙanwarsa. Hmm kawai ta ce. Bayan sati 2. Tun daga wannan ranar Haidar ya daina breakfast da 'yan gidansu, sai dai ya ɗebi ya kai musu da nashi shi da Hafsat a ɗaki. Sannan Aƙila kuma har yau bata samu fuskar sa, shi da Hafsat ko suna rayuwarsu yadda ya dace ba tare da kowa ya sa musu ido ba. Yau ma da daddare kowa na dining ɗin ya shigo nan ya ɗauki plate ya fara loda abinci. Aƙila na ganin haka ta sa hannu ta karɓi serving spoon ta fara masa ta sa masa, shi kuma sai ya ɗauki wani ya ci gaba da zuba. Ganin haka sai ta cire hannunta. Yana gama Daddy ya ce, "Haidar, duk wannan abincin kai kaɗai?" "Eh Daddy, yunwa nake ji sosai." "Okay, in ka gama ina magana da kai." To, ya ce ya fice. Umma da Aƙila kuma sun san Hafsat zai kai ma amma ba bakin magana. Bayan ya kai abinci apartment na Hafsat sai ta gaba tunda yanzu ta saba da ɗebo musu abincin da yake sai suke zama su ci. Suna gama ya ce, "Daddy na nema na, bari na je. A da lafiya." Da kaka ya wuce bedroom na Daddy. Haidar, dalilin kiran ka da ne dan ko ba komai ba ne sai rashin cin abinci da mu, bana jin daɗin haka. Ka gafarce ni Daddy, ba zan iya cin abinci da ku ba dan gani nake kamar za a sake cutar da ni. Na sani, shi yasa tun farko na maka uzuri saboda so nake kai adjusting kanka ka sake komawa normal. Daddy, akwai wata alfarma da zan nema amma kada ka yi min mummunan fahimta. Ina jin ka Daddy. Duk da aurena da Hafsat kan ƙiyayya aka gina shi, sai nake gani kamar ba a mata adalci ba saboda zai yadda za a yi matar Khalil ta zauna a dining a ci abinci da ita suna hira da Khalil. Sannan Hafsat kuma a hana ta wannan dama, amma fa kar ka ce dan ita na daina cin abinci cikin ku. Na gane, kada ka damu, kwanan nan zan nemo maka mata ka aura. Da wuri ya ce, "A'a Daddy, ban shirya wani aure yanzu ba, sannan da wani ido za mu ga jama'a? Aurena da Hafsat bai fi wata 4 ba fa. To yanzu ya kake so? Idan gaskiya ba zan iya cin abinci da matsiyaciyar nan ba. Daddy, ko me zai hana mu maza mu namu da mu su mata su nasu? A wannan wargaza family ne, amma ka je zan yi tunani a kai. Okay, na gode. Washe gari kowa na dining hadda Haidar. Aƙilar ta zo ta zauna, Daddy ya ce, "Stop." Tsaya ta Umma ko sai kallon Daddy take nan. Daddy ya tura wata servant ta kira Hafsat. Kowa da ido. Daga yau na yanke shawara Aƙila da Hafsat ba za su sake zama a dining domin cin abinci ba. Kowa ta ci a ɗakinta saboda ni surukinsu ne, bai kamata mu rinƙa cin abinci tare ba. Amma Alhaji, dakata Zulai, har yanzu yau kina da taɓo a zuciya a idona. To masu sauraro, a nan zan dakata, mu haɗu a shiri na gaba.